Chairman Fati ya ce in baku naira miliyan 7. Su kuma 'yan takara kowannensu ku nasu daban miliyan uku uku.
Muna godiya ƙwarai da wannan karamci. Allah ya saka da mafi girman rahamarsa. Kamar yadda sauran 'yan uwansa naɗaɗɗu da zaɓaɓɓu za su zo, muna fatan shi ma Allah subhanahu ta'ala ya bashi daman zuwa, kuma in ma an samu akasi bai zo ba, na tabbata kuna nan.
Ya kamata mu zo mu jaddada goyon bayanmu a wannan zaɓe da za a shiga. Bisa ga kasan duk abin da za a yi, jam'iyyar nan tamu mun sani ba ta da gwamnati. Dole ne ya kamata a ce akwai tallafawa da ya kamata a yi. Wannan tallafawa, Chairman Fati ya ce in baku naira miliyan 7. Su kuma 'yan takara kowannensu ku nasu daban miliyan uku uku. Eh, su wannan nasu daban su. Dan mun so mu haɗu da su a nan, to yawanci suna kwanta, sun ce za su same mu a foundation. So wannan abin da ya kawo mu kenan, saboda shi minista nuna goyon bayansa da damuwa da APC a jihar Bauchi, don ma hankalinsa ya kwanta da wannan shugabanci naku. Kuma ziyarar da kuka kai masa, wallahi ba ƙaramar jin daɗi ya nuna ba. Ya nuna jin daɗinsa sosai akan wannan ziyara. So mu kuma dama naku ne, da mu da shi duk naku ne. Duk wani abin da zai faru a jam'iyya, 100% muna goyon baya, kuma za mu zo a yi da mu, mu shiga duk abin da ya tashi kowane lokaci ne. Mu 100% loyalty ɗinmu to jam'iyyar mu ta APC na jihar Bauchi.
Alhamdulillahi da abin ya zo a wannan gaba, domin dama shirye-shirye da tsare-tsare sun yi nisa tun bayan kwana 14 da muka zauna a nan ba dare ba rana da 'yan takarkari da wakilan masu ruwa da tsaki daga dukkan gurin da wannan zaɓe ya shafa, da kuma kwamiti da muka saka, technical committee da za su zauna su tantance mana shin mutum nawa ne ma suka yanki rijista a guraren nan, mutum nawa ne suka karɓi kuma katin zaɓen, don yin rijistan daban, karɓan katin zaɓen daban, mutum nawa ne suka fito zaɓe a zaɓen da ya gabata a wannan mazaɓa, nawa mu APC muka samu, nawa wasu wanda ba APC ba suka samu, da nawa muka ci a gun, da nawa muka faɗi, ko da nawa aka kada mu. So kwamitin nan suka yi aikin kwana 11 suka gama tantance mana waɗannan abubuwa. To wannan ne ma ya ba mu dama muka zauna muka tsatsara kuma ya za mu shiga zaɓen. To alhamdulillahi, bayan mun tsara wannan da manyanmu, mun tashi kuma mun je mun samu na Abuja, mun yi musu duk bayanin da ya kamata mu musu. Ina kyautata zaton wannan bayanin ne ma ya haifar da zuwan kunnan yau. Muna godiya ƙwarai da wannan karamci. Allah ya saka da mafi girman rahamarsa. Kamar yadda sauran yan uwansa naɗaɗɗu da zaɓaɓɓu za su zo, muna fatan shi ma Allah subhanahu ta'ala ya bashi daman zuwa, kuma in ma an samu akasi bai zo ba, na tabbata kuna nan. Kuma da samu fatan za ku ba mu sunayen kuma mutane daga foundation. Da mun yi wani posting da kayi, ba mu ɗauka za a samu sirrin da har za ku zo ba, amma tun da kun zo, muna fata za ku ba mu aƙalla mutane masu dama, amma kowa a ba mu a yankinsa, wanda za mu yi posting ɗinsu guraren wannan abubuwa. Allah ya saka da mafi girman rahamarsa. Allah ya mai da ku lafiya, kuma za a ga takardar mu ta godiya game da wannan abu.